Alaihi da kuma kwaɗaitarwa a kai. Bayan akwai falala, sannan an kwaɗaitar da mutum kuma ya yi shi. Kuma malam ya kawo ayoyi da dama wanda yake faɗa mana zikiri, zikiri, zikiri. Cikin Suratul Ankabut, aya ta 45, Allah ta'ala da ya kawo maganan, sai malam ya kawo mahallu shahid kawai, daidai abin da ake son ka gane a wannan guri. Sai Allah ya ce wazkurullaha wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar. Wato ambaton Allah akbar shine mafi girma, ambaton Allah shine akbar. Ku dubi yadda sigan maganan yake, bai ce wala zikrullahi kabirun ba, a'a, sai ya ce akbar. Kun ga a ƙa'ida ta Larabci, idan aka ce kabirun babba, amma idan aka ce akbar mafi girma kenan. To wala zikrullahi akbar, ambaton Allah shine abu mafi girma a dukkan abin da mutum zai faɗa na maganganunsa na duniya da duk wani abin da zai iya faɗa da baki, to ka ambaci Allah, wannan shine akbar, wannan shine mafi girma kenan. Saboda haka ambaton Allah abu ne babba. Sannan aya ta biyu cikin Suratul Baqara, aya ta 152, Allah ya ce fazkuruni azkurkum, fazkuruni, ku ambace ni, ku tuna ni, azkurukum, ni kuma zan tuna ku. A ɗaya daga cikin sahabbai, Sa'id bin Jubair, wato ya ce abinda wannan ayan take nufi, fazkuruni azkurukum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fazkuruni fi ni'imati warraha azkurukum fi shiddati wal bala. Allah ya ce ku tuna ni a lokacin da kuke cikin ni'ima da kuma kuna cikin walwala, to ku tuna Allah. Wannan abu ne mai wahala. Galibi waɗanda suka fi saba wa Allah mawadata ne. Idan mutum yana da wadata, to sai ɗaiɗaiku daga cikinsu masu bin Allah. Amma wadata yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ɗan adam ka ga yana kangare wa Allah. Ai Allah ya faɗa, innal insana la yadgha, Allah ya ce an ra'ahu stagna. Lallai ɗan adam yana da ɗagawa, yana da girman kai, an ra'ahu stagna, idan ya ga yana da wadata. To galibi ba kowa ne Allah zai bashi wadata ka ga yana bin Allah ba, sai ɗaiɗaiku. Akwai waɗanda Allah yake musu arzikin haka, ga wadata sannan ga bin Allah. To shi yasa Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni, ku tuna ni, ma'ana fin ni'ima, lokacin da na baku ni'ima kar ka manta da Allah. Allah shi ya baka wannan ni'ima, to kar ka mance da shi. Sannan firraha, ka tuna Allah lokacin da kake walwala, rayuwa na tafiya yadda kake so, duk abin da ka taba kuɗi kawai, harkoki a buɗe, to kar ka mance da Allah a wannan lokaci. In kai haka, Allah kuma ya ce zan tuna ka a lokacin da ka shiga tsanani kuma ka shiga jarabawa. Saboda haka fazkuruni azkurukum, ku ambace ni lokacin da kuke walwala, kuke cikin ni'ima, ni kuma zan tuna ku a lokacin da kuka shiga tsanani, kuka shiga kunci, to sai in tuna ku. Shi yasa idan mutum bai bi Allah ba, musamman yana da dukiya, in bai bi Allah ba, lokacin da tsanani zai zo, to ya fi kowa lalacewa. Amma idan mutum yana da dukiya ya bi Allah, ya bi abin da Allah yake so, to ko da kuɗin ya kare, Allah sai ya azurta shi da ni'ima ta haƙuri, sai ka ga ba cikin damuwa. Da shi ne yake cin abin da yake so, ya kwanta inda yake so, to amma yanzu kuma babu, sai kaga kuma bayi da tashin hankali. To amma wanda bai bi Allah ba, da kuɗin ya kare shi kenan, a shiga tsubbu, a yi bokaye, a yi kaza, kaga azaba kan azaba kenan, ga azabar talauci, ga ta shirka. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ya ce fazkuruni azkurkum. Kuma malamai suka ce ku dubi yadda maganan yake, Allah bai ce fazkuruni thumma azkurukum ba, a'a, da ka tuna Allah kuma Allah zai tuna da kai.
Allah bai kawo wata kalma tsakanin tuna shi da tuna ka ba. Allah ya ce fazkuruni, sai ya ce azkurukum, ku tuna ni, ni kuma sai in tuna ku. Saboda haka duk lokacin da ka tuna Allah, to Allah kuma yana tare da kai, kai ma kana cikin kulawarsa kenan. To wannan ma kun ga azzikir ya zo a wannan guri, tuna Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul A'raf aya ta 205. Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tabarru'an wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asal wa la takun min al ghafilin. Allah ya ce wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, cikin zuciyanka, tabarru'an, kana mai kaskantar da kai. Ba a kiran Allah yadda wasu suke kiran shi ɗin nan. Allah ya wuce haka. Allah in za a kira shi da tabarru, ana kaskantar da kai. Ai ko babban mutum yanzu jama'a, ko da sarkin garin nan, idan ka je gaban shi, ai sai ka ɗan sassauta murya, kana ɗan ladabi ko? To haka ake kiran Allah, ka sassauta, ka yi ladabi. Wazkur rabbaka, Allah ya ce fi nafsika, sai ya ce tabarru'an, kana mai kaskantar da kai da ladabi. Sannan wa khifatan, kuma bayan ka yi ladabin ma kana mai jin tsoro, a same ka cikin khifa, kana mai jin tsoronsa. Allah ya ce wa dunal jahari minal qawli, ba tare da ka bayyanar da zance ba. To yaushe za ka yi wannan ambato? Allah ya ce bil guduwi, safiya, wal asal, da kuma maraice. Ma'ana kenan an ce asal, wato ma bainal asri wal maghrib. To a wannan lokaci a same ka kana ambaton Allah, da safiya kayi, kuma ga wannan lokaci na maraice shi ma kayi. Allah ya ce wala takun minal ghafilina, kar ka zama cikin gafalallu. Su waye gafalallu? Waɗanda ba sa kiran Allah da ladabi. In sun zo kiransa, suna kiransa kiran mafarauta. Kun san kiran mafarauta? In dai ka samu mai farauta, in ka ji yadda yake kiran dabbansa, to haka wasu ba suke kiran Allah. To Allah ya wuce haka. To wannan ma gafala ne. Sannan kuma mutum ya zauna baya zikiri, shi ma gafala ne. Ka san mai ambaton Allah. Kuma gashi mun ji ka'ida yadda ake ambaton Allah: wazkur rabbaka fi nafsika. Babu laifi don ka bayyana, amma ya zan cikin ladabi. Don ana ambaton Allah a bayyane din, ba sai a cikin ranka ba, amma ya zama da cikakken ladabi da bin ka'idodi na shari'a. Saboda haka ka ambaci Allah a cikin zuciyanka tabarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kuma kana mai tsoronsa, wa dunal jahri min alqaul, ba tare da ka bayyanar da zance ba, bil guduwi, safiya, wal asal, da kuma maraice. Allah ya ce wala takun minal ghafilina, kar ka zan cikin gafalallu. To kenan mu zamanto masu ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cikin Suratul Jumu'a aya ta 10. Allah ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Wazkurullaha, ku ambaci Allah, ko mutane, ku ambaci Allah kasiran, ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, don ku zan masu rabo. Kenan idan za a ambaci Allah, a ambace shi ambato mai yawa. Don dama a zikiri ne aka ce ka yi da yawa. Babu abin da Allah ya ce a yi da yawa kamar zikiri. Shi zikiri kan an ce a yi da yawa. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa don ku zan masu rabauta. A la'alla nan malamai suka ce wannan tabbatarwa ne, ba watakila ba ne, domin an ce la'alla fi kalamin lahi sahih. In dai Allah ne ya faɗi kalma ya ce la'alla, to tabbatarwa ne. Amma in kamar ni ko kai, to mu ne za mu ce zancen mu la'alla ta yiwu ba zai yiwu yadda muke so ba, amma shi Allah tabbatarwa ake yi. Shi yasa la'allakum tuflihun, tabbas za ku rabauta. In ka zan masu cikin masu zikiri, to za ka rabauta in ka bi ƙa'idodin zikiri. To wannan ayan ma ta nuna mana me? Akwai zikiri, akwai ambaton Allah.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Suratul Ahzab da ya kawo siffofi na mutanen ƙwarai guda 10. Wa'annan siffofi ɗin dama kun san maza da mata akwai inda suke musharaka akan ibada, akwai kuma mata sun keɓu su kaɗai, akwai kuma inda maza sun keɓu su kaɗai, akwai kuma inda muna haɗe da su. To wa'annan siffofi muna haɗe da mazanmu da matanmu. Shi yasa yadda ake son a samu namiji mumini, ana son a samu ya mace ma mumina. Ba wai imanin kawai akan ku mazaje ba ne. Shi yasa dole mata su ma a ba su ilimi. Abunda kuke buƙata ku mazan, su matan ma su ma suna buƙata. Menene? Aljanna. To sai Allah ya ce innal muslimina wal muslimat. To wannan shine farko, lallai musulmai maza da musulmai mata. Ila qaulihi ta'ala, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wazzakirina Allah kathiran wazzakirat, masu ambaton Allah maza da yawa kenan, wazzakirat, da kuma masu ambaton Allah mata da yawa. Allah ya ce a'addallahu lahum maghfiratan, lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar musu maghfiratan, gafara, wa ajran azima, da kuma lada wanda yake mai girma, lada gwaggwada shi za a bawa masu ambaton Allah maza da mata. To kun ga har yanzu wannan ayan ta nuna mana mai falala na yin zikiri, na ambaton Allah. Har yanzu cikin Suratul Ahzab Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa aya ta 41 zuwa 42. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha zikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, duk inda kuka ji wannan kira za a ba da aiki, aikin kuma sai mai imani zai iya yi, in baka da imani ba za ka iya aikin ba. Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah zikran kathira, ambato mai yawa, sannan wasabbihuhu, ku tsarkake shi, ku yi tasbihi bukuratan wa asila, safiya da maraice, ya zama kana da lokaci da kake tasbihi. Domin shi zikirin Allah shi ne ake yin sa a kowane hali, duk hali da ka samu kanka kana iya yin zikiri. Shi yasa magabata sun ba da ƙarfi wajen harka ta zikiri. Yanzu wani ko shagon aski ya je ya zauna, kafin a mai aski zai yi tasbihin nan aƙalla 100 ko sama da haka. Kaga ya more ai, ya samu lada. Idan ka ce subhanallah sai a baka lada cike da sama. In ka ce subhanallah walhamdulillah a baka lada abinda zai cika sama da ƙasa gaba ɗaya. In ka faɗi wannan kalma, in ka faɗa ɗaya kawai fa, yanzu yadda na ce subhanallah ɗin nan, subhanallah walhamdulillah, za a bani lada cike da sama da ƙasa. Kaga sai zikiri ake samun wannan. To irin waɗannan abubuwa sai ga mutum ya gafala, wani ma bai san ana yi ba. Ga falaloli, ga lada tuli wanda za a samu, wani bai san ana wannan ba. To sai a zikiri, ko cikin mashin ko cikin mota ka shiga, kafin ka tafi ka je wani guri, kai ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, ka dinga yin wannan, to zaka samu lada mai yawa. Saboda haka a yawaita zikiri, zikiri mai yawa. Ƙarƙashin wannan aya da take cikin Suratul Ahzab, aya ta 41 zuwa 42, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lam yafradillahu ta'ala faribatan illa ja'ala laha haddan ma'luma. Babu wata ibada da Allah zai farlanta akan bayinsa face Allah ya sa mata iyaka, kuma iyakan sananne. Yanzu idan muka dubi sallah, muna sallah lokuta guda biyar, kowace sallah da raka'o'inta an iyakance. Idan Ramadan ya zo, muna yin azumi ne na watan Ramadan, kaga a iyakance yake. Idan lokacin aikin haji yayi, za a je a yi aikin haji. To wa'annan dukkan abin da ka ji Allah ya farlanta, To sai da ya sa mata iyaka sananne. Thumma a'zara ahlaha, sannan kuma Allah yana karɓan uzurin masu wannan ibada. Yanzu misali sallah, akwai lokacin da sallah ma yana iya faɗuwa akan mutum, kuma Allah ya karɓi uzurinka. Akwai lokacin da azumi kana iya samun uzuri na azumi, baka yi azumin ba, kuma Allah ya karɓa. To kowace ibada tana da wannan. In ka ba da uzurin, in dai uzurin uzuri ce makabula, karɓaɓɓe, wacce ta cika ka'ida, to Allah yana karɓa fi halil uzuri, a lokacin uzuri. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, amma zikiru, amma shi zikiri na ambaton Allah, fa innahu lam yaj'al lahu haddan yantahi ilaihi. Shi kan ba a sa masa wani ka'ida, wani iyaka wanda za a ce iya daidai nan za ka yi ba. Yanzu duk ayoyin nan da muka karanta, sai ku ji a ambaci Allah zikiran kafira, ambato mai yawa, ba iyaka, sai inda ka tsaya kawai, ka yi ta yi kawai. To zikiri shi ba a sa masa lokaci ƙayyadadde ba. Sannan walam yu'zar ahadan fi tarkihi, ba a ba da wani uzuri ba ga wani wajen barin zikiri. Zikiri ne ko a wani hali kana iya yi. A halin janaba kana iya yi, mace mai haila tana iya yi, mace mai biki tana iya yi, kowa yana iya yin zikiri. Saboda shi kan ba a ba da wani uzuri na kabar zikiri ba. Abdullahi dan Abbas ya ce, illa magluban ala aqlihi, sai wanda hankalinsa ya rinjaye shi, kamar misali mutum ya zama mahaukaci, ko kuma ciwo ya yi tsanani yadda ba za ka iya yin zikirin ba, to wannan kam kana da wannan uzuri da ya zama karɓaɓɓiya a shari'a. Amma in dai ba wannan ba, to babu wani uzurin da zai sa mutum ya bar zikiri. Saboda haka kenan mu ci gaba da ambaton Allah. Wa amarahum bihi, Allah ya umurci mutane da wannan zikiri din, fi kulli ahwalin, a kowane hali, duk hali da kake ciki to kana iya ambaton Allah. To wannan sai zikiri ya samu wannan daraja, ya samu wannan falala kenan, saɓani da wasu ibadat da muke gabatarwa. To sai malam ya kawo sharha na waɗannan ayoyi saboda ƙara fayyace, bayan mun fahimci waɗannan ayoyi kenan. Malam ya ce, al'azkar jam'u zikirin. In an ce azkar shine jam'i na zikiri. Wal muradu bi zalika zikrullahi azza wa jalla, abinda ake nufi ambaton Allah wato mai girma da ɗaukaka. Wa qad zakara al mu'allif, shi mai littafi ya ambata fablu zikiri, falalan zikiri, sannan wal hassu alaihi, da kuma kwadaitarwa akan zikiri, sannan wa zakara ayatil muta'addida, an ambaci, ma'ana malam ya kawo ayoyi muta'addida masu yawa, wal yu'allima, domin a sani a gane, anna zikrallahi ta'ala yakunu bil qalbi wa yakunu bil lisan wa yakunu bil jawari. Don ka fahimci wannan ne shi yasa aka yi ta maimaitawa. Zikirin Allah, ambaton Allah yana kasancewa da zuciya, yana kasancewa da harci, yana kasancewa da gabbai, shi zikirin Allah. To bayan malam ya kawo mana a dunkule, kuma zai yi tafsil, zai rarrabe ya bambance don ka gane yaya zikirin zuci yake, yaya zikirin harce yake, yaya zikirin gabbai yake. Sai malam ya ce, ammal qalbu, amma shi zikiri na zuciya, fa huwa tafakkur, shine tunani. Ana ambaton Allah da tunani, amma tunani kuma ya zama da hankali lafiyayye. Ba kowa yake tunanin ambaton Allah ba ya yi tunanin mai kyau. Shi yasa a mai risala Abu Zaidil Kairawani kenan, shi da ya kawo bayani ya ce ba a yin tunani a ma'iya na Allah, zatinsa. Ba za ka zauna tunani ka ce to wane ya haifi wane, wane, to shi Allah kan waye, to kaga ba a faɗan wannan.
Ba a tunani a irin wannan, ko kuma a ce kamar shi Allah nan yaushe ne ya faro, ba a tuna wannan. Sai dai ana tunani ne ayoyinsa kawai, shi ake tunani a kai. To saboda haka ambaton Allah da zuciya shine fahuwa tafakkur, shine tunani. Wato tafakkur zikrullahi ta'ala bil qalb, tuna ambaton Allah da zuciya shine kamar haka: an yatafakkara al insan fi asma'illahi wa sifatihi wa ahkamihi wa af'alihi wa ayatihi. To cikin wa'annan shine abun tunani. Malam ya ce mutum yayi tunani, an ya tafakkara al-insan, mutum yayi tunani, shi ɗan adam yayi tunani fi asma'illahi, cikin sunayen Allah, yayi tunani ciki, tunani na daɗa tabbatarwa, ba tunanin binciken abin da ya wuce ilimin mutum ba. A tunani na daɗa tabbatarwa, ka yi tunani cikin sunayen Allah wa sifatihi, da siffofinsa. Kuma duk sunan da Allah ya kira kansa ko siffa da ya siffanta kansa da shi, to haka yake. In Allah ya ce shi Ar-Rahman ne, to yana da rahamaniya, wannan sanannen abu ne. Wa ahkamihi, haka nan hukunce hukuncensa. Wani hukuncin sai an koma sai Allah ya iya. Shi yasa shine ahkamul hakimina, shi Allah kenan, ba wanda ya fi shi iya hukunci. Ka dinga tunani akan wannan. Yanzu shi yasa idan abu ya faru, da za a dawo Alkur'ani mai girma sai a warke. To amma inda aka shiga wasu abubuwa, ba za a samu waraka akan matsalan ba, amma ƙur'ani zai warware. Shi yasa ɗaya daga cikin jagorori na Indiya na da, ina ji ko Mahatma Gandhi ne, ya ce matsalolin duniya a zamanin can, da an tattara wa wannan annabi da ya zo na ƙarshe, da ya warware shi a cikin ɗan mintoci kaɗan, don littafin sannan komai akwai a ciki. Kuma fa ba musulmi ba ne a lokaci, ba musulmi ba ne, amma shi saboda yadda ya nazarci littafi na Alƙur'ani mai girma, ya ce to wannan littafi zai iya warware matsalan duniya. Yanzu duk rikici da ake yi, ba a riƙe littafin ba ne. Da an riƙe littafin, da duniya ta zauna lafiya. To saboda haka in ka ga Allah ya yi hukunci, to hukunci ne mai kyau. To ka dinga tunani a irin wannan. Yana daga cikin zikirin Allah da zuciya. Sannan wa af'alihi, haka nan ayyukansa, shi ma ka riga tunani, domin ayyukan Allah, in Allah ya aikata wani abu.